Wata sabuwa yanzu-yanzun janar ɗin sojan da aka sace tare da shi da matarsa ya yi magana a kan irin halin da ya tsinci kanshi a hannun waɗannan 'yan bindiga, inda ya kira ga gwamnatin jihar Katsina da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma masu ruwa da harka a wannan harka na matsala da ake fama da ita na rashin tsaro, cewar lalle su dubi girman Allah da manzansa, lalle su saka baki domin a saki shi ya tafi gida tare da matarsa. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai aka kama wannan bawan Allah tare da shi da mai ɗakinsa da kuma 'yarsa guda ɗaya, wanda kuma 'yan bindigan suka ce lallai ba sa buƙatar ko ƙwandala, abin da suke buƙata shine 'yan uwansu wanda aka kama kimanin mutum biyar, su kaɗai kawai suke buƙata. Idan an sake su, to in Allah ya so ya yarda, su ma wannan janar ɗin soja da matarsa lallai za a sake su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai dai wannan sharaɗi da suka kafa lalle sharaɗi ne mai tsauri, wannan kuma lalle sharaɗi ne mai matuƙar wahalar cikawa, domin da matuƙar wahala wannan sharaɗin gwamnatin Najeriya ta amince da shi, domin shi dai wannan harkar ta'addanci da su wa'innan mutane suka sa kansu, kowa lallai ya san laifinsu ne, babu wanda ya sa su, su suka ga dama suka sa kansu. Yanda suka taso sun san da kowa yana sana'a ne cikin mutunci kuma ya zauna lafiya, amma kuma su suka sa kansu wannan harkar tsiya, inda kullum suke kawo hare-hare, suke kama mutanenmu suna kashewa, sannan su yi garkuwa da wasu su kai su cikin daji su ajiye haka kawai ba tare da an musu komai ba. To wannan sirrin lalle shi ne jefa su cikin wannan matsala, wanda za su haƙura su kansu su haƙura su ajiye wannan ta'addancin a zauna lafiya, kowa zai samu arziki bakin gwargwado yadda ya kamata. Amma yanzu na farko su sun takura kansu, sannan sun takura jama'a. Tunda yanzu kamar yadda shi wannan tsohon soja ya bayani shine cewar lalle wannan 'yan bindiga idan an saki 'yan uwansu za a yi sulhu kuma za a zauna lafiya, kamar yadda shi shugaban 'yan bindigan ya sa a faɗa kenan. Sai dai duk wannan hikima da shi wannan shugaban 'yan bindigan yake da wayo, da matuƙar wahala gwamnati ta yarda da irin waɗannan abubuwan da yake faɗa, domin a kwanakin baya kowa san cewar a jihar Katsina da jihar Zamfara dama nan ne aka fama da wannan matsala na 'yan bindiga. Lalle an zauna an yi sulhu da waɗannan mutane, amma kuma kwatsam daga baya bayan nan suka dawo suka ci gaba da kawo hare-hare haka kawai, suna kama mutane suna kashewa, wanda kuma kowa san cewar lalle ba laifin komai ake musu ba, wanda inda suna son zaman lafiya bai kamata a ce idan an yi sulhu da su ba su dawo su ci gaba da kashe mutane. Domin yadda suke yan bindigar nan shine idan an yi sulhu da na jihar Katsina sai su koma jihar Zamfara, na jihar Zamfara kuma sai su dawo jihar Katsina. Abin da ke faruwa kenan, wanda kuma kowa ya gani. Ita jihar Kano jiha ce wacce ce arewacin Najeriya wanda 'yan bindigar nan ba su cika mata har-hare ba. To amma lokacin da aka ce an yi sulhu da jihar Katsina a wannan lokaci, lallai 'yan bindigar ne sai suka jawo jihar Kano, inda suke kawo wannan har-hare suna sace mutane, wanda kuma baccin suna kawo har-hare a jihar Kano, jihar Katsina ma sai suka koma suka ci gaba da abin da suke yi. Tunda dama kamar yadda muke gaya muku shine, kar ka yadda azalimi ya kafa maka doka ka ce lallai zaka bi wannan doka, lallai ko da ka bi ta in ranka yayi dubu lallai sai ya ɓaci. Tunda dai yanzu gashi jihar Katsina an yi sulhu da 'yan ta'addan nan ba su ɗaya ba su biyu ba, sama da shekaru 10, amma ko da an yi wannan sulhu daga baya za ka ga sun zo sun warware wannan sulhu, sun dawo sun ci gaba da cin mutuncin jama'a. Tunda yanzu wannan janar ɗin soja yanzu kun ga kimanin sati ɗaya kenan da kama shi, shi kaɗai ya san irin wahalar da yake sha a hannun wa'innan 'yan bindiga, wanda kuma lallai ya kamata a ce jami'an tsaron ƙasar nan tunda aka kama wannan jami'in soja kimanin sati ɗaya, ya kamata a ce lalle yanzu sun riga sun yi shawara mai ƙarfi, wanda in ƙa'idar 'yan bindigan nan za a bi, lalle a tabbatar an samu ƙa'idar da za a bi an saki wayannan wanda suke buƙatar a saki. In kuma za a je a yaƙe su ne, to lalle ya kamata kamar yanzu a ce lalle an riga an yi shawara mai ƙarfi wadda za a bi domin in yaƙa 'yan bindigan nan za a yi a yaƙe su. To amma kuma lalle har yanzu shiru, kuma yana daga cikin dalilin da yasa kenan 'yan bindiga suke wannan bidiyo, domin su tabbatar cewa wannan janar ɗin sojan fa yana hannu. Domin kaga idan da wani wanda ya tabbatar ya da yadda zai yi ya cika musu wannan gurin nasu, to kaga sai ya cika musu wannan gurin nasu. In kuma babu yadda za a yi lalle a cika musu wannan ƙuduri, kaga wannan soja da matarsa da yasa sakura da rayuwarsu da sauran wanda aka kama su tare, kawai 'yan bindigan nan su bindige su, tunda sun nuna cewa lalle ba sa buƙatar kuɗin fansa. Domin kowane mutum suka kama lalle sukan duba yanayin muhimmancinsa ne a wajen gwamnati, sai su baɗi abin da suke buƙata. Tunda kuna gani ko su waɗancan 'yan matan da aka kama lalle a jihar Oyo, kuna ganin irin wannan sharaɗi ne suka kafa ma gwamnati, wanda kuma kun san cewar gwamnati kai a matsayinka na talaka baka isa ka kafa mata doka ta ba, sai dai ita ta kafa maka doka ka bi. To shi yasa muke so lalle gwamnati amfani da wannan ƙarfi na dama.
Da Allah ya bata shine wannan 'yan bindigan a murƙushe shi baki ɗaya, lalle a tabbatar cewa an huta. Tunda kuna gani dalilin kama wancan 'yan mata da aka yi lalle a kudancin Najeriya, kuna gani har fitowa an yi zanga-zanga matuƙa. Amma mu a nan arewacin Najeriya a lokaci ɗaya sai a zo a kashe mutum 200, 300, a ɗibi sama da 500 a tafi da su. Amma ba za ka taɓa ganin mutanenmu 'yan arewa sun fito sun yi zanga-zanga ba, saboda ko da wani lokaci su suna tsoron kar su fito su yi zanga-zanga, jami'an tsaro su kama su su kashe su. To ai da a ce yanzu ka tsaya kai 'yan bindigan nan sun kama ka, sun je can sun gama wahalar da kai, sun kashe ka, ni na ganin wanda ka fito nan kai zanga-zanga, jami'an tsaron su kama ka su kashe ka, domin dama ai an san sun riga sun fi ƙarfin ka, shi yasa suka kama ka suka kashe ka. Ko su wannan 'yan bindigan da suke kama mutane suke kashewa, ai an san dan su fi ƙarfin su ne suke kama su suke musu haka. Ai bai kamata yanzu a ce duk wanda yake dan Najeriya ba a halin da muke cikin yanzu ya ce yana jin tsoron ɗauri ko kuma yana jin tsoron mutuwa. Lalle hakan bata taso ba. Shi dai ko da wani lokaci duk abin da za ka yi ka tabbatar cewa lalle kana kan gaskiyarka, duk abin da zai same ka ya daɗe bai same ka ba, ai dama kana kan gaskiyarka ne. Domin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya baka fito ma kai zanga-zanga ba, a banza wani lokaci za a yi zuwa a yi laifi, hanya ta biyo ta kai guri za ka wuce, a ƙarshe ana kame, jami'an tsaro su saka a cikin masu laifi, wanda kuma a ƙarshe a tafi da kai station, kana ganin kamar abin wasa ne, ka tafi gidan yari. Mutum nawa ne muka ga faifan bidiyon su a kafafen sada zumunta, wanda an kama su ne haka kawai wani ya laifi aka tafi da su gidan yari aka ɗaure su shekaru 20, shekaru 30, wanda kuma babu laifin da suka aikata. To ni ina ganin ba wai fata ake ba da irin haka ta same ka, to kwanda ka fito tun da guri lalle ka kwatan ma ƴan uwanka yancin su. Domin yau kaga an kama wancan, shi fa abin duniya da ka sani layi ne yake bi, ba wai ana fata ba ne ko alkhairi kaga wani ya samu, to kai ma watan wata rana wannan alkhairin zai iya zuwa ya same ka. Haka kuma shi ma aikin shari yake. Domin yanzu idan kuka lura kwana 8 da suka wuce gaba, wannan janar ɗin soja ba a kama shi ba, ba a kama matarsa ba. To amma sai gashi yanzu kwana 7 da suka wuce baya kuma an kama shi ya shiga hannu. Kuma yanzu a ƙasar nan mutum 100 nawa aka kama a rana ɗaya tare da wannan sojan? Allah kaɗai ya san iyakarsu. Shi ma dalilin da yasa aka samu labari saboda shi tsohon ma'aikacin gwamnati ne, dalilin da yasa kenan har kaga jama'a sun zo su samu labari. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To shi ne muke kawo kukanmu, muke kawo ƙorafinmu ga gwamnati. Gwamnatin tun daga gwamnatin jiha zuwa ta ƙananan hukumomin da ta shafi wannan yanki. Gwamnatin jiha, His Excellency Dikko Radda, tare da ciyamomi na yankin Matazu, Musawa, Kankiya, Charanchi, Kusada. Muna roƙon ciyamomi guda biyar kenan. Muna roƙon ku ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka don Allah. Suna da ƙorafinsu, akwai yaransu guda uku da aka kama masu, wanda ya haɗa da Aminu da Sani da Nasiru, suna hannu da kuma sauransu, suna son a sako musu su tare da kuma dukiyarsu, shanunsu da tumakinsu wadda aka kama musu.
Shanu.
Muna appealing don Allah don Annabi, duk wani wanda ke da hannu a cikin wannan, da yake da iko, da Allah ba shi iko a matsayin shi na shugabanni, shugabancin jihar mu ta Katsina, muna roƙon ku arziki ku taimaka mana, ku sa hannu a biya wannan buƙata, saboda mu ma mu samu biyan buƙata su sake mu. Waɗannan bayan Allah yara guda uku, ku taimaka. An kama guda biyu a Jikamshi, guda ɗayan kuma shi an kama shi daban a ƙasar Kano. To muna fatan shugabannin da ya shafi wannan a hannunsu su taimaka su sako yaran nan, sai kuma dabbobinsu da aka su ma kama masu, suna roƙon arziki don Allah a dawo masu da su.
Dabbobin ma duk
In aka dawo masu da su kuma za a zo a zanna a samu sulhu, saboda ana son a zanna yankin ya samu zaman lafiya ga kowa da kowa, ga talaka ya ji daɗi, a dawo ana noma, kowa ya yi walwala cikin kwanciyar hankali, ba fitina ba tashin hankali. Abinda muke roƙo daga gare ku kenan, tun daga mai girma gwamna zuwa ciyamomin nan da ya shafi yankin su guda biyar. Muna roƙon ku ku taimaka mana don Allah dan Annabi.
Ƙarin bayani akan haka shine na ainihin su wannan sun ba da gudunmuwa sosai na kare wannan yanki, kuma mun ji bayanan su da mun ji bayanan da su gare mu jami'ai ba, amma da suka mana bayani sun gwada cewa sun na taimakawa sosai ainihin kare wannan ƙasa da abubuwa wanda ya shafi tsaro da ci gaba.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like.
Muna godiya sosai.